Mama, ni fa gidan aikin nan na riga na gaya miki, na ce miki dama ba shi da mata mutumin. Ko kin ga yarinyar gidan ita ma ba zama take yi ba. Kuma ya gaya miki, ya ce miki ai yana a kai ta makaranta, wai tana cewa tana tafiya gun aiki, kuma ƙarya take yi, tana tafiya. To kin gani ni za a bani daga ni he shi shedan saurayi. Kin ga daman tashin farko ma ita matar da ta ce miki wai yayar ta ce za ta ɗauki yar aiki, na je gidanta ne mata kwana ɗaya. Na ga aikin da ta ga aiki na da nake in yana da kyau za ta kai ni gidan yayarta. Ahe ita ba gidan yayarta za ta kai ni ba, dama gidan wannan mutumin ne. Ai da sai ta gaya miki, ta ce miki ai gidan mutumin ba hifa da mace, amma ba ta gaya miki ba, sai ta ɗauke ni ta kai ni wannan gidan mutumin. Dama ainihi da ya zo zai tare mu ma ba yayarta ce ta zo tarar mu ba, shi ya zo tarar mu da wannan yarinyar. Da suka tare mu suka je suka ɗauke ni muka tafi. To da muka je mu, ai sai ta ce mini ai bai yana da bai da mata. To bata ce bai da mata ba, sai ɗan saurayi ab ta fara ma ɗakin wannan saurayin aka fara kai ni. To da aka kai ni nan, ina nan ina nan hibayya na. To da ya dame ya kamata inda yarinyar nan take sai a kai ni nan, ai ita kan mace yar uwata ce. To da aka tahi aka kai ni inda yake, ɗakin da yake ciki da falo ne, ni ina ciki yana falo. To da hamman ɗinsu guda biyu, ko wanka zan yi wai dai in na je na na yi, ni kuma na ce ba zan yi ba sai dare ya yi na je ni inda nake musu wanki, na je can na yi. Hamman ɗin guda biyu ne, in je can na yi. Sai su ce wai ba zai yi na je can ne ba, ai can ba a wanka, sai dai in na je na na ce ni ba zan je na ne wanka ba. In ya tahi in na shiga kicin ya je ya ta min wani surutu, yana min wani waƙa, ya ta bugun kayina, ni kuma ba na so. Na ce daina taɓa min kayina, yana taɓa jikina. Na ce ni ba na so. Na faɗa min, na faɗa min, bai yadda ba. Lokacin da suka ce miki ina kwanciya ina yin bacci, ba wai bacci nake yi ba, kawai ɓacin rayi ne. Kuma na gaya miki, suka mun magana kika ce sun ce wai ina kwanciya. Na ce miki ni ba kwanciya nake ba. Na ce ni duk aikin da nake ban taɓa musu bayan aiki ba, duk abin da suka sa ni ina yi. To da na gaya miki ya cewa kika yi a'a. Na ce miki gidan fa maza ne, ba mace a ciki. Na ce kuma na gaya miki, na ce miki ba mata. Kika ce na yi haƙuri na ci wata. Na ci wata. Suka sake suka miki magana akan wannan wankin da na musu, wannan sabulun su ya ɗan zube. Suka ɗau hoton sabulu suka ce miki na yi sati ban miki ban musu wanki ba, kuma kayan wanki kullum zan yi wanki, zan yi guga, ba abin da ba zan yi ba. Ko to idan na yi yar sama da ta zo ta kayan guga ma akwati guda ta kawo, ta ce mun goge mata, na ɗauka na goge mata, ban ki ba. Ko me ya kamata a yi tun da hi namiji ne ba shi da mata? Ai ba za a kai ni gidan da namiji ba. Sai na gaya miki haka, na ce miki an ce miki dama wai ni yar bariki ce. Ko da na gaya miki kika ce i ai ni yar barikin ce tun da zan gudu. Na ce miki a'a, ni ba guduwa zan yi ba, ni ba inda zan je, ni ba zan gudu ba. Akan kuɗin ki ba zan gudu ba, hakkin ki ne kuma zan tsaya in nema, amma ni gidan ni kan ba na so. Ya kika ce in tafi man, na ce miki ni in haka ne, na ce gwara ma in mutu. Kika ce in mutu din. Ko na ce to ni kwahi saka, na ce gaskiya ni kan ba zan zauna a gidan namiji ba, ya daina taɓa min jikina, yana bugun kayina. Na ce ni ba na so ana bugun kayina, ya daina mini haka. Ko kuma na gaya miki ba ban faɗa miki ba ki yadda ba. Tun da dai haka ne, yanzu ni gidan maza da aka ni ko lalata min rayuwa ta za a, tun da ke an kasa miki a kunnen ki an ce miki ni yar bariki ce, ai cewa za a yi ni na jawo kaina. Ko kuma ga alhalin ni na faɗa miki, na ce gidan ba mata a ciki, maza ne, kuma ga abin da yake mini baki yadda ba. To ni na yi ne ba wai na gudu ba ne ba, ina nan kuma ba zan guje ki ba. Ina nan ba inda zan je, ni ba gudun ki zan yi ba, babu gudu. Ke kika kawo ni, ke na sani. Wannan kuma gida da aka kawo ni ma a waje ina zaune, suka gani a waje ina zaune har wani lokaci ya gani dai ba kowa a gurina, ni dai ina zaune. Ni kai ne har gurin ma'aikata ma Allah ya jefa ni, amma ba abin da suka mini, ba wanda ya mun magana. Har ruwa suka ɗauka suka bani na sha, suka tausaya min suka bani ruwa na sha. To da na tahi, da ya tahi mutumin suka ɗauko ni, da suka ɗauko ni suka kawo ni gidan mamarsa. To akwai 'yar aiki a gidan Bahaushiya. Sai ta tambaye ni, na ce mata ni ga higahi abin da yake tafiya. Sai ta ce min haka ne, na ce mata ihe. Ya ce hi kawai za a kira ma'aikata su zo su kai ni a maida ni Najeriya. Sai ta ce a'a, ita 'yar aikin ta ce a'a, ba za a miyan ni ba. Za ta yi magana a mamarta. In ta magana zan yi bidiyo ne magana. In ya so a neme ki, tunda ke kin ce an kama ki.
Duk ranar da Allah ya fito da ke, ni kuma zan dawo gare ki. Ba inda zan je, ni ba zan gudu ba. Guduwa kan babu. Tunda ki kika kawo ni kuma ba zan gudu don na ci hakkin ki ba. Ba inda zan je, ni ina nan, ba zan gudu domin kuɗin ku ba. Insha Allah babu gudu. Amma yanzu in ya so duk abin da in kin gani ko wani naki ya gani, ni yar jihar Yobe ce, yar Jakusko ce, ko wani ɗan Jakusko Allah ya sa ya ga hoton nan nawa, don Allah ya taimaka mini. Uwar jirgin na ta ce an kama ta, ya taimaka min don Allah. Ni suna na Adama, ya taimaka mini in dai har ɗan jihar Yobe ne, ba zai gaza sani na ba. Ni suna na Adama, yar Jakusko ce. In ya so ga gidan da za a kan ya turo lambar waya, in ya so ya a zo a ɗauke ni.